Hangen Dala ba shiga birni ba.
Muna so a ce duk wanda za mu zaɓa ya zama mutum nagartacce a ko'ina a faɗin duniya.
Kwankwasiyya ta dare gida biyu, kashi 2.5 sun biyo gwamna Abba cikin jam'iyyar mu ta APC.
A ƙaramar hukumar Tarauni ba maganar antifati.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Tun bayan furta kalmar nan ta dawo da tallafin man fetur da ɗan takarar jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi, wani sabon babi ya buɗe, musamman martani tsakanin fadar shugaban ƙasa da kuma tsagin na jam'iyyar ADC. Ko a cikin wasu jawabai da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya yi lokacin da ya karɓi bakuncin gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke, an jiyo shi na wani shagube da ke cewa ya jiyo wani guda cikin 'yan hamayya na ikirarin dawo da tallafin mai, wanda hakan ya nuna ƙarara har yanzu bai fahimci tsarin tattalin arzikin Najeriya ba. Ko da dai ba jimawa da wancan jawabi, sai shi ma Atiku Abubakar ɗin ya fitar da wata sanarwa inda yake kalubalantar shugaban ƙasa da ke cewa tsarin da gwamnatinsa ke kai shi ne ke ƙara kawo matsin tattalin arziki sakamakon rashin iya kamun siddi. Wannan dai wata sabuwar muhawara ce da ake ganin na ci gaba da tayar da hazo a dandamalin siyasar ƙasar nan, wanda hatta mabiya jam'iyyar APC irin su Aminu Gurgu Mai Fulu sun bi sahun martani ga ɗan takarar jam'iyyar ADC.
Mai girma Balaraban gwamna, ga shawara: yadda mai girma shugaban ƙasa ya tashi yake aiki tuƙuru, yake murƙushe duk wani ɗan adawa, wanda za a sai masa mota a sai masa gida, a sai masa jari a bashi, wanda za a bashi ofa ko a sa shi a tim ɗin kamfen ɗin mai girma shugaban ƙasa, duk yana yi. Atiku Abubakar, abin haushi, abin takaici ne, yana wai zai dawo da tallafin man fetur. Kai aka yi zargi fa cewar duk wata kaddara a gwamnatin tarayya, ususun matatun man fetur a faɗin Najeriya, aka salwantar da su. Mai girma Balaraban gwamna, yadda shugaban ƙasa bai ƙasa a gwiwa ba, duk da Murtala Sule Garo yana baka shaida cewar in kana ganin mutane tun daga dare har safiya, wani ba da haƙuri, wani gidaje, wani motoci, wani kayan aiki niki niki. Amma bari an baka misali da ƙaramar hukumar Ungogo, wadda tana da mutane an wofinta da su. Yau akwai Honorable Mai Wake, tsohon mamba ne, akwai Ali Minista, akwai Shehu Aliyu Ungogo, shi kansa Faruku Bacilawa. Mai girma Barau Jibrin ya rage ma aiki domin ya ba shi aiki a ofis ɗinka. Eh, Abdullahi Garba Ramat, wanda ba dan Abdullahi Garba Ramat yana son APC ba, mukami aka bashi a gwamnatin tarayya, amma wasu suka yi ga suka fita, sai da aka tankwaɓe wannan mukamin. Bai fasa taimakon jam'iyya ba, bai fasa son jam'iyya ba. Mai girma Balaraban gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kwanan nan yayi gadara da alfahari, yace da kai da Dr. Malam Ibrahim Shekarau da Abdullahi Umar Ganduje, duk da cewa irin wannan alfaharin yayi, Allah ya fitari da shi. In gwamnan daɗi ne ya nema, ya nema kuma ya ajiye shi, yasa malam bai da ₦500,000. Ya ubangijin Musa da Haruna, ga Dakta Malam Alhaji Asiwaju Ahmad Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mu dawo jihar Kano baki ɗaya, bari mu yada zango tsakar gidan jam'iyyar NDC, inda tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam, Honorable Abubakar Abdullahi Idris Kura, ke sake zuwa da falsafa kan wani karatun baya.
Game da magana da muke akan neman takardun shari'ar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ƙasar Amurka, hukumar binciken cikin gida ta Amurka, wato FBI, ta tabbatar da cewa tana da takardun binciken sirri kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman rahotannin tambayoyi da binciken na shekarar 1992 zuwa da 93 wanda ake kira FBI 302 Interview Report. Hukumar dai ta roƙi alƙaliya a yau cewa da ta ba da damar gabatar da waɗannan takardu a asirce, wato ita alƙaliyar ita kaɗai za ta ga takardun a cikin ofishinta. Hujjarsa a nan ita ce idan aka bayar da wannan bayanai zai iya bayyana dabarun binciken sirri, zai iya jefa rayuwar ko tsaron wasu mutane a haɗari. To amma hukumar za ta miƙa wannan takardun zuwa 28 ga wannan watan da muke ciki, wanda ita alƙali za ta duba wannan takardu sannan ta yanke hukuncin cewa shin za a fitar da takardun ko ko. Mu muna yi wa alƙaliya fatan nasara, kuma insha Allah za ta yi abin da ya dace, domin mu da muke zaune a ƙasashen waje, jama'a da dama suna korafi akan cewa sun gaji da gori da ake mana akan irin wasu abubuwa da ake zargin shugabanninmu. Muna so a ce duk wanda za mu zaɓa ya zama mutum nagartacce a ko'ina a faɗin duniya, kuma muna ganin cewa duk wani mai tunani a Najeriya zai yi abin.
Abin da ya kamata wajen zaɓen Obi da Kwankwaso da sauran 'yan takarkarinmu a nan jihar Kano a jam'iyyar NDC, daga kan Kwamar Aminu Abdulsalam, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Batayya, Injiniya Sunusu Usman Dambatta, Yusuf Umar Datti, Rabi Abdulmalik Juda da sauran 'yan takarkarinmu, duk mutane ne masu kamala, nagarta da mutunci a idon jama'a.
Sai dai kuma duk da wancan batu da Honorable Abubakar Abdullahi Idris Kura ke yi, tune jagororin jam'iyyar APC irin su shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Siraja Ibrahim Imam, na cewa gaba ta zo da za su tallata jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.
Mu 'yan jam'iyyar APC, jam'iyyar APC za mu tallata da 'yan takararmu tun daga sama har zuwa ƙasa. Ina fatan kowa zai yaƙin neman zaɓe ba da cin mutunci ba. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Ahmad Bola Tinubu, sai da aka shekara ɗaya daidai ana sabunta rijistar zaɓe. A nan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya jajirce, ya yi aiki tare da mu shugabannin ƙananan hukumomi. An ta bin mutane makarantu, tashoshin zaɓe, unit da sauran wurare masu mahimmanci. Shi voters card 'yancinka ne, damar ka ce. Saboda haka mutane na san sun yi, wanda kuma bai ba zai tauna hannunsa, zai ji bai daɗi ba. Domin da katin zaɓe ne kaɗai za ka zaɓi wanda kake so, da shi ne kuma za ka kau da wanda baka so. So Allah ya yarda za mu ci gaba da marawa shugaban ƙasar mu baya, domin muna masa kyakkyawan zato na alkhairai. Kuma kowa ya samu mulki sai ya yi kurakurai. To abin da ya yi a farko kuma Allah ya da in ya zo karo na biyu zai samu ya gyara insha Allah. Abba Kabir Yusuf an yi walƙiya, kowa ya gan shi, kuma an ga irin kamun ludayinsa, aiki ma kuka ike di inda ya gan shi. Kowa ya ga inda aka fatattaka birnin Kano da aikace-aikace. Muna fatan mutanen Kano za su sake ba shi dama karo na biyu.
Honorable Siraja Ibrahim Imam kenan, shugaban karamar hukumar Dala, kuma kalaman nasa sun gangaro da mu zuwa ɗaukar wani sako na yin tsabtatacciyar siyasa da babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin, Kwamar da mu Abdullahi Karkasara, ke zuwa da shi.
Babban abin da nake kira ga dukkanin waɗanda muke wannan gwagwarmaya, lokaci da ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, kowa ya gyara kwalarsa, kowa ya tsaya a huruminsa. Wallahi mun faɗa, mun ƙara faɗa, harkar nan ta rediyo da social media wallahi ta kai mutane inda ba su taɓa tunani ba, ta suturta mutane, ta ɗaga wa mutane daraja. Don haka mu bar harkar nan wasu su ci gaba da lalata ta ta hanyar keta alfarman mutane, ta hanyar cin mutuncin mutane, musamman siyasar da muke a wannan gari namu na Kano. Mutum bai ji ba bai gani ba, ka keta masa alfarma, ka kirkiri ƙarya kai masa, ka shiga shaksiyarsa, ka ɓata masa suna, kai masa sharri, kai masa ƙazafi. To wallahi billahi lazi, mu dai a ɓangaren mu na Sanata Barau Jibrin da wasu da suka yadda da suke bin wasu jagorori, muka haɗu muka haɗa kanmu mu shida, wallahi mun daina barin wannan. Duk wanda ya je ƙarya, mu musamman mu mutanen Sanata Barau Jibrin ƙarƙashin jagoran mu Shitu Madaki Kunci da dukkanin jigajigai da muka yadda mu kare mutuncin sanata, lokaci yayi da ba wanda ya ci gaba da masa ƙazafi ko ƙarya ko sharri. In ku kai, wallahi duk yanda muke da kai, kar ma wani in ba za ka hana mutum yayi ba, to kar kuma in mutum yayi za mu ɗau mataki, ka zo ka ce za ka ba mu haƙuri. Wallahi ba za mu haƙura ba sai mun kai mutum gaban hukuma an bi mana haƙƙinmu na keta alfarmar Sanata Barau Jibrin da ƙarya da ya masa. Wannan ita ce matsayinmu.
Da alama dai za a iya cewa wancan sako da Kwamrada da mu Abdullahi Karkasara ke zuwa da su ya ƙara samun gurbi a wurin wasu dattawan jam'iyyar APC, domin kuwa hatta sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation, Ibrahim Global Gwammaja, ya shigo da faɗin suke da zuma farar saƙa.
In dai har mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai ji nauyin tallar Peter Obi a jihar Kano ba, mu ma a jam'iyyar APC babu wani abin da zai hana mu tallata mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan kuma aka koma ma tarihi, Bola Tinubu ya ba wa 'yan arewa dama a cikin siyasar Lagos lokacin da yake yin gwamna a can. Kabir Alasarorin yana cikin su. Peter Obi abin da yawa mutanen arewa a lokacin yana gwamna a Anambra bai dace ba, amma na ji wani mutum saboda an ba shi lamba biyu ya zo yana ta ƙoƙari wai sai ya wanke bayan gari da ruwan kwata. Alhaji, komai za ka faɗa akan Bola Tinubu, ko ma kuma me za ka faɗa akan gwamna Abba, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kwankwasiya ta dare gida biyu, kashi biyu da rabi sun biyo gwamna Abba cikin jam'iyyar mu ta APC, rabin kashi ne kawai suka zauna tare da kai oga. Mai girma ciyaman ɗina na Dala, Liman Jikan Liman, ya ce ɗan uwana, maganar ka gaskiya ce, mun biyo gwamna Abba.
Ne saboda mun gamsu Abba jihar Kano ce a gaban shi, kuma mu a Dala Local Gamma za mu yi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Za mu zaɓi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, za mu zaɓi mai girma sanata Sardaunan Kano, za mu zaɓi gwamna Abba, za mu zaɓi ɗan majalisar wakilai Madakin Gini da ɗan majalisar dokoki na jihar Kano Cediyar 'yan Gurasa. Ni kuma a ɗan ƙaramin sanin da na yi wa mai girma ciyaman Siraji Ibrahim Imam a siyasa, baya ƙarya, baya yaudara, baya munafurci. Inda yake to fa anan yake. Ya ce global ka faɗa a ko'ina, mai hankali baya gadara da kayan uban wani. Gwamna Abba shine zai ci zaɓe a jihar Kano da yardar Allah.
Babu mamaki kan waɗancan kalamai da Honorable Ibrahim Global Gwammaja ke zuwa da su, la'akari da yadda wasu matasan jam'iyyar APC ke cewa za su yaƙi tsarin antifati, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Musu Bahu Gadar Lado a ƙaramar hukumar Tarauni.
Ni a matsayina na shugaba ko kuma kwamanda na 'yan antifati na ƙaramar hukumar Tarauni, yanzu kuma na juye na zama wanda ya haɗa ƙafarsa zai zaɓi jam'iyyar APC. Ina kira ga membobi na mazaɓu 10 da muke da su a ƙaramar hukumar Tarauni. Gobe ne taron nan a mazaɓar Darmanawa cikin makarantar firamare ta Darmanawa, misalin ƙarfe 3:30. Ina kira ga masoya Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji, ina kira ga masoya Honorable Member ADS, ina kira ga masoya Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, ina kira ga masoya gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida da ɗan uwansa His Excellency Murtala Sule Galadima Garo. Gobe muna gayyata kowa da kowa, babu wanda muke ɗauke mai. Gobe shine ranar fatattaka antifati a ƙaramar hukumar Tarauni. Babu magana antifati, APC sakzami daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama. Za mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu, za mu zaɓi mai girma gwamna da ɗan uwansa Excellency Murtala Sule Galadima Garo, za mu zaɓi sanatan Kano Central Malam Ibrahim Shekarau, za mu zaɓi Honorable M Nasir Ja'oji a garin ƙasar Hausa, za mu zaɓi Honorable Member ADS mai faɗa da cikawa a ƙaramar hukumar Tarauni. Ba maganar antifati.
Batun na Musu Bawu Gadar Lado za a iya cewa ya yi sara a kan gaba, duba da yadda jagoran ƙungiyar APC Media Forum Honorable Sala Kalakawu ke fayyace nagarta tare da wasafa ayyukan raya ƙasa da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke yi a jihar Kano.
Na gode wa al'ummar jihar Kano ganin yadda na ga sun dukufa gurin yi wa gwamnatin Kano da mai girma gwamna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Galadima Garo addu'o'i na fatan alkhairi, addu'o'i na neman a gama lafiya. Kuma wannan ya biyo bayan irin ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna yake zubawa. Yanzu wani abin da zai baka mamaki, ka ɗauki titin nan da ya tashi tun daga Sabon Titi zuwa Madobi. Yau mai girma gwamna yana nema ya fitar da mutanen nan daga cikin kunci, yana nema ya fitar mutanen nan daga cikin damuwa. Wannan tsarin na mai girma gwamna wato tsari ne wadda kowane mutum ya kamata yi koyi da shi. Mai girma gwamna, mutanen yankin nan ka gama sallama su domin ɗansu ya zama gwamna tsawon shekara 8, ya yi minista, ya yi sanata, ya kasa fitar da su daga cikin damuwa ta matsalar wannan titin. Amma yau gashi a tausayi da ya kana da sanin ya kamata irin naka, yau mai girma gwamna kai da kanka ka fito ka nuna wa mutanen nan cewa kana tare da su, kuma kai baka da gilli da kowa. Saboda haka yau gashi aiki ya kankama, ana nan ana ta yi. Wannan tsarin na mai girma gwamna, dole al'ummar jihar Kano su yi maka addu'a. Duk abin da mai girma gwamna ya hanga, in Allah ya so ya yarda, sai ya tsoma hannunsa mai alkhairi a ciki. Bangaren asibitocin nan, mai girma gwamna ya tashi tsayuwar daka, nema yake i cire mutane daga kunci na rashin magani a asibiti ko na samun cinkoso. Haka azuzuwa, haka ɓangaren ruwan sha. Tun daga 99 ba wanda ya iya sallamar harkar ruwan sha, amma yau gashi mai girma gwamna ya zo ya dukufa yana iya bakin kokarinsa. Wannan tsarin da mai girma gwamna da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Galadima Garo suka ɗauka, za a zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.
Wala'alla irin waɗancan kalamai da jagoran ƙungiyar APC Media Forum Honorable Sala Kala Kawo ke faɗi ne ya yi ƙaimi ga Honorable Jazulis Taga Mandawari da shi ma ke faɗin gwamnan ya fitar da al'umma kunya, ko da dai bai gushe ba sai da ya kira wajen yin duba ga tsohon mai neman takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gwale.
Hakika mai girma gwamna ka ciri tuta duba da aikace-aikace na raya ƙasa, na gina Al'umma. To muna yaba mai girma gwamna, fata sai dai mu ce Allah ya maimaita ma shekara hudunka. Da wannan muke kira da mai girma gwamna, akwai haziƙin masoyi mai tiritiri a tafiyar jam'iyyar APC da mai girma gwamna a ƙaramar hukumar Gwale, shine Muhammad Kasim Warure, wanda ya yi takara ta rep ta ƙaramar hukumar Gwale, kuma bisa umarninka na maslaha ya janye ya haƙura da takara, mai girma gwamna. To wannan bawan Allah haziki mutum ne nagartacce wanda bai ja baya ba daga harkar nan, shine gidan marayu ya kai taimako, gyaran aikin ido, ya sa mutane an duba idansu, ya ɗebo likitoci, aka ƙungiya ta Gwale Fes, duk abin da yake ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ne Muhammad Kasim Warura akan haka yake. To da wannan muke kira ga mai girma gwamna, muke roƙo a yi duba gare shi, a samu kujera gwaggwaba a bashi, domin mutum ne haziki wanda in dai aka bashi al'umma aka bawa. Ya tashi daga gida na karamci na mutunci, gida da ake taimakon al'umma, ya gaji haka a kan kansa a taimako, bisa dama ɗan kasuwa ne shararre, gidansu gida ne na kasuwanci wanda ake taimakon al'umma. To kuma tun da ya faɗo cikin siyasa, muke fata mai girma gwamna a dube shi da wata kujera gwaggwaba.
Ba wai iya Honorable Jazuli ta ga Mandawari ba, hatta ƙungiyar nan ta Gwale First Abba Go Again na ci gaba da ganawa da jami'an gwamnati a wani salo na ganin jam'iyyar APC ta kai labari. Kamar yadda saƙon take zuwa a ta bakin PRO ƙungiyar Salisu SP Sani Mai Nagge.
A madadin Nasiru Ado Gwale, jagora kuma jigo na ƙungiyar Gwale First Abba Go Again, muna yi wa dukkanin shugabannin wannan ƙungiya, members da suka halarci taro da aka yi da kwamishina na Housing and Development a ofis ɗinsa, ban gajiya tare da fatan kowa ya koma gida lafiya. Mai girma gwamna, wannan bawan Allah kwamishina na ka na housing gaskiya ya cancanci jinjina kuma ya cancanci mai ƙaunar ka, domin goyon baya da ya bamu 100% kuma ya karɓi wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Nasiru Ado Gwale, kuma ya tabbatar mana zai iya iyawarsa yi tafiya da ita kafaɗa gara kafaɗa. To wannan nasara ce. Don haka muna kira da ragowar kwamishinoni da dukkaninku da ku nemi jagoran wannan ƙungiya Nasiru Ado Gwale ku zauna da shi, ko muna kira da kwamishinoninmu na Gwale, wannan ƙungiya fa duk wanda ta kai ta taya yaƙi ku ta taya, domin mai girma gwamna ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, kuma uwa uba mai girma kwamishinan yaɗa labarai Honorable Ibrahim Waiya, wannan ƙungiya kai ma ka kira ta. Mun san irin ƙoƙarin da kake yi akan tallata mai girma gwamna. A matsayina na ɗan rediyo na san irin ƙoƙarin da kake yi, saboda haka ka kira wannan ƙungiya ka zauna da ita domin ka ga menene ma manufofinta. Wannan ƙungiya duk mutumin da ya zauna da ita, wallahi ƙarƙashin jagorancin Nasiru Ado Gwale zai bata gudunmawa kuma zai yi aiki ne ta kafaɗa da kafaɗa domin nasarar mai girma gwamna. Kuma a ƙarshe ina kira da mai girma memba ɗan majalisar mu na tarayya Garba Ibrahim Isu, takardar mu ta daɗe da zuwa ta Gwale Fest, amma har yanzu baka kira mu mun zauna ba. To mun maka uzuri saboda ba mu san a halin da kake ba a majalisa. Lalle ka kira wannan ƙungiya ka zauna da ita ka fahimce ta. Wannan ƙungiya kana cikin wayanda take wa aiki ka'in da na'in, duk da muna fuskantar ƙalubale duk inda muka je akan ka.
Salisu SP Sani Mai Nagge kenan. Kuma gabanin dawowa ƙaramar hukumar Kumbotso, za mu leƙa yankin Kano ta Kudu, inda ɗan minista Aminu Himma Kibiya ke zuwa da wani yabo ga ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure kan sha'anin tallafa tsarin jam'iyyar APC.
Wannan baiwar Allah ta zo jihar Kano ta taimaki al'umma, musamman shugabannin jam'iyyar APC mata local government 44. Kowace woman leader ta karɓi ₦100,000 tare da ƙato atamfa, mataimakiyarta ₦50,000 ita ma da atamfa. Akwai ex officio, ita ma ta amsa ₦30,000 da atamfa, local government 44. Kaga dole mu ce Allah sakawa mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure da alkhairi. Akalla mutum 15 ta biya wa kujerar aikin haji. Mariya, kin cika gwarzuwa, Allah ƙara miki ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da cicido aikace aikacen alheri a ƙasar nan. Taimaki 'yan social media na jihar Kano local government 44. Kuma ina mai tabbatar maka jam'iyyar APC za mu yi tun daga sama har ƙasa. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za mu zaɓa da mataimakinsa Kayi Shatima. A jihar Kano za mu zaɓi Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin da gwamnan jihar Kano tare da mataimakinsa Honorable Murtala Sule Galadima Garo Faya. Yaƙi sai da gwamanda. A Kano ta Kudu Kawu Sumaila za mu yi. A ranar Kibiya da Bunkure jarumi za mu yi. Turakin Rano ruwa ne kai ba a tare maka hanya da yardar Allah maimaici ranar Kibiya da Bunkure. Majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kibiya, Honorable Garba Shehu Fammar za mu zaɓa. Fammar go again. Yasa Hajiya Dr. Mariya Mahmud Bunkure bata tsaya ba wajen hidimtawa addinin Allah da ma al'umma tare da shugabancin jam'iyya tare da 'yan jam'iyya na ƙasa.
Bayan kuma ƙoƙarin haɗa kai a duk inda ta ga za a ga baraka a jam'iyyar APC a jihar Kano. Da wannan muke mika saƙon bangajiyar mu ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano bisa ziyarar da ya kawo ƙananan hukumomin Kibiyar Rana da Bunkure a yau Juma'an nan, a madadin mai girma ƙaramar ministan babban birnin tarayya Abuja.
Da yake Aminu Himma Kibiya ya kawo mu batun ziyarar da gwamnan Kano ya kai ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, ya sanya Haruna ɗan baban nan Kibiya ke zuwa da saƙon bangajiya tare da wani roƙo game da yin duba kan abin da ke faruwa ga makiyayan wannan yanki.
Wannan tare da aka yi, mutane talakawa suka yi fitar faran dango suka tare ka tun daga karamar hukumar Bunkure zuwa karamar hukumar Rano zuwa karamar hukumar Kibiya, su ne maka fatan alheri saboda aikace aikacen alkhairin da kake. Ya zama wajibi su fito su yi maka godiya, su ɗaga maka hannu, su yaba maka. To alhamdulillah, muna godiya mai girma gwamna, ci gaba da aikin alkhairi. Da wannan nake kira ga mai girma gwamna, ka yi wa Allah, ka yi wa ma'aiki, ka bincika matsalar da take faruwa a karamar hukumar Kibiya dangane da wajen huji na Fulani a karamar hukumar Kibiya, a mazaɓar Kawu, a Kwana Agiri, domin mashaya ce ta ruwa da gurin huji shekara da shekaru tun da ake amfani da wannan. Duk Fulanin da suke kewayen nan, idan za a yi huji a nan ake huji. Amma ya ilahi, yanzu wasu mutane sun fito suna mallaka wa kansu guraren nan wanda suke tunanin nasu ne, wasu masu hannu da shuni. Ya kamata mai girma gwamna ka gaggauta bincikar wannan abun, domin muna da Fulani bila adadin wanda 'yan jam'iyya ne, sun taimaki jam'iyyar APC, kuma su ma 'yan ƙasa ne. Ya kamata a duba wannan koke nasu, ka turo ga shi kansa wakilin ka na Nomadic Sani Yalo Gurje, izo i bincika, i gani da idansa, domin a bawa mai haki hakinsa, domin Fulanin nan su ma 'yan ƙasa ne, ana tare da su, ba zai yiwu a cinye musu guraren su ba. Don haka muke so mu gaya wa mai girma gwamna, kai gwamna ne na talakawa, gwamna ne na kowa da kowa, ka zo a bincika wannan matsalar domin a dakatar da ita. Burtali ne tun daga wannan wajen hujin, wajen mashayar ruwan nan, ita fa har Gumel, har ƙasar waje, daga kuma abin da ya tafi daga yamma sai da ya tafi har ƙasar Zaria, Zazzau. Wannan burtalin haka ake morarsa, amma rana a tsaka an zo ana nema a cinye shi. Don haka mai girma gwamna, ka bincika matsalar nan.
Haruna ɗan baban nan Kibiya daga jam'iyyar APC, jam'iyyar da matashi Salisu Kuyanta Inna ke zuwa da ƙalubale game da wakilcin jiha na ƙaramar hukumar Kumbotso.
Dan majalisa mai shayi, dama kana magana, mun ji ka zo kana lissafo wasu ayyuka a mazaɓu 11 da kai a ƙaramar hukumar Kumbotso. Don haka muna tabbatar maka cewar al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso ba za su ƙara da na sani ba. Da ikon Allah ba za ka ƙara cin zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Da kai da takwaranka, daman shi mun ji yaransa yana magana cewar a baya baya iya turanci, bai san komai a harkar majalisar ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Don haka ya je yana ɗumama kujera. Don haka da izinin Allah 20 and 27 dukkaninku sai mun da ku gida, sai mun sake sabon zubi a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mun daina yadda da waɗanda za su zo ba su da takardu ingantattu a ƙaramar hukumar Kumbotso. Da haka mu yanzu a ƙaramar hukumar Kumbotso, daga mai digiri sai mai kwali mai kyau za mu riƙa sa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Don haka Umar Balla, da izinin Allah, dama mun sani goga ka san aiki, shine zai ci majalisar tarayyar ƙaramar hukumar Kumbotso. Haka a majalisar jiha, Kaftin Nafe, daman shi wannan al'umma har sun matsi ma lokacin zaɓe yayi domin su fito su zaɓi Honorable Captain Nafe. Da izinin Allah Captain Nafe ƙarfe 10 ya kada wannan ɗan majalisar wanda ya zo yana lissafo ayyukan da ba a yi ba. Don haka ina mai tabbatar muku al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso ba za su zaɓi APC ba tun daga sama har ƙasa da izinin Allah.
Sai dai kuma Salisu Kuyanta Inna na faɗin hakan ne gabar da Husaini Muhammad na Baga ke cewa sun gani a ƙasa tare da nuna gamsuwa da wakilcin Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki.
Dambu mai hawa uku, babu shakka wannan abin alkhairi da ka riga ka tabbatar da shi a unguwar Maidile, to ga fatanin yan karamar hukumar Kumbotso na mazaɓar Dan Maliki, musamman na unguwar Maidile, sun zo suna godiya da wannan bulok da ake hasasawa da aikin alkhairi.
Irin abu yayi.
Bulok ne aka yi shi tun watan sati 2 aka fara aikin, har yau ba a tsaya ba. Muna tunanin nan da sati in Allah ya yarda za a zo a kaddamar da wannan makaranta, tana cikin unguwar Maidile, babban gida nan jikin gidan Alhaji Nuru Shehu injiniya.
Baka ce a madadin gaba ɗaya kafatan al'amarin anya a ce baka so kai ba.
Shi wannan dan majalisa jajirtacce ne a cikin yan majalisu na jihar Kano gabaki ɗaya, domin ya riga ya tabbata gwarzo na shekara. Mazaɓun nan 11 ba inda bai irin wayannan ayyuka na alkhairi ba. Kuma muna kira da mai girma dan majalisar tarayya Honorable Idris Dan Kawu, shi ma mun ga aikin Hamdala, shi ma an taho gangara. To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Mutanen Sheka su ma sun ce a tuna maka, su ma yadda aka sa yan Hamdala a cikin farin ciki, su ma a taimaka, su ma a sa su a cikin alkhairi. A madadin mai girma Nura Shehu injiniya babban gida, muna muku godiya da dukkanin wannan ayyukan alkhairi da aka yi. Ba yau aka fara ba wannan fa, kamar wasa muka nemi aikin nan, sai ga shi ga an kawo abu, ma'aikata an yaga guri, ana aiki, ana aiki. To kaga wannan ta tabbata right Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki.
Bulaliyan majalisa ya tabbata gwarzon shekara. Kuma in Allah ya so ya yarda 2027 kawai ba ya ka shigo mai dila campaign ba, in Allah ya yarda ka je kai baccin ka kawai da mun shari.
To amma duk da wancan yabo da Hussaini Muhammad na Baga ke yi, akwai wasu 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso da ke ƙara koke kan sha'anin aikin hanyar Rimin Hanza da suka ce sun ji shiru. A ta bakin ɗan gwagwarmaya Ibrahim Hamas Flyover.
Kira ga gwamnati, ko da ba ku za a sake zaɓa mai girma gwamna, akwai titinmu na Rimin Hanza wanda mun kira mun kira, ba ɗan majalisar jiha, ba na tarayya, ba ciyaman ɗin ƙaramar hukuma. Sannan da titin da ya tafi na Wailari wanda zaka tafi Kwarin Goje, gidajen mutane sai rushiya suke yi, tsallaka gadan ma ya zama abu mai wahala. Amma mai girma gwamna an tattara an yi shiru, an je ana ta fenti a titi wanda mutane gashi suna cikin wani hali, ruwa ya ci gidajenmu, amma gwamna kuka yi burus. Ina kiran lillahi washidul kahar ga 'yan takarkarinmu nan na 'yan Kwankwasiya wanda Kwamar Abdulsalamu Dan Gwarzo tare da Mustapha, domin Allah shi ke bada mulki, wanda ba za su zuba ido ruwa ci gidajenmu ko hanyoyinmu su lalace su zuba ido ba. Kwamar Abdulsalamu Dan Gwarzo, Allah ya ida nufi, domin idan Allah ya ida da nufin nan za mu samu ci gaba a Kumbotso mai ɗorewa. Da wannan ma nake godewa Umar Balla Tudun Maliki, bawan Allah wanda matasa suke ƙaunarsa. Sannan godewa Gabtin Nafe, sannan godewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da muna baki mugunta da wuri za ka kawo nasara. Sannan yin godewa Batayya ka mai gona kallon serious, domin me ci gaban Kano ta Kudu, kai za ka kada Kawu Sumaila da izinin lillahi wa shiril kahar. Ina baba, kai za ka kori Barau. Daga ƙarshe godewa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bawan Allah, turmin tsakar gida, shalugudan mahassada, dan Musa mai Allah.
Ibrahim Hamas Flyover ɗan jam'iyyar NDC kuma gaba ce da aka jiyo Abdulwahab Ayuba Oyoyo na zuwa da wani saƙon bangajiya ga al'umma a madadin iyalan marigayi Alhaji Hassan Ringim.
Alhaji Hassan Ringim wanda yake mazaunin karamar hukumar Dawakin Kudu, Allah ya gafarta masa, a madadin family ɗinsa maza da mata, manya da yara, wanda suke a garin Dawakin Kudu da wanda suke a jihar Jigawa a karamar hukumar Ringim da waɗanda suke a wasu wurare daban-daban ƙarƙashin jagorancin Hassan Rabi Hassan Gago marigayi, Allah ya ji kansa. Dadi ɗan gidan marigayi Rabi Hassan Gago ya ce yana godiya da bangajiya da ɗaukakin al'umma maza da mata wanda suka shigo garin Dawaki da waɗanda suka yi addu'a daga nesa ba su samu zuwa ba domin yin addu'ar 40 ga mahaifinsa. Mu kuma a wajenmu, babanmu, abokinmu, ɗan uwanmu, yayanmu, abokin mu'amalarmu, Rabi Hassan Gago mutumin kirki, da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Hassan Rabiu Hassan Gago, ma'ana Daɗi, ya ce a madadin family ɗin kakansa yana miƙa godiya da bangajiya wanda duk suka zo gurin addu'a 40, ina musu fatan yanda suka zo lafiya, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, musamman 'yan siyasan mu waɗanda suka zo na jam'iyyar APC, na PDP, na jam'iyyar NDC da dukkanin jam'iyyun nan, saboda bawan Allah nan mu'amalarsa ta haɗa kowa da kowa. Yanda gurin nan ya cika, ka san cewar Rabi Hassan Gago mutum ne na mutane, mutum ne mai mu'amala, mutum ne ɗan siyasa. Babu abin da za mu ce da Hassan Gago sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Honorable Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan ɗan jam'iyyar APC. Kuma gabanin mai sallama muna miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da abokan gwagwarmaya, musamman barista Umar Usman ɗan Baito, bisa rasuwar Alhaji Hamza Usman Darma a wannan Juma'a, da fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.